Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata.
Kashi na 7.
Ni kamara? Ni kamara saboda na faɗa maka gaskiya? Wani kallon banza ya masa ya ce, "To hell with the fucking stupid gaskiyar taka. Idan bakin kai kuma kuskuren kiran matar da zan aura da karuwa, na rantse maka da ubangijin rana da wata, sai na ɗaure ka kuma babu uban da ya isa ya fito da kai. Kuma cikin jikinta it's mine." Na faɗa da babban murya, cikin da ke jikin Sara nawa ne. Kuma duk uban da ya isa ya kira ta da karuwa ya ga abin da Ibrahim Khalilullah Nuruddin zai aikata. Yana gama faɗin hakan ya wuce fu ya nufi famasi don ɗauko mata magunguna. Dan tun ɗazu yake lura da ita jiri take gani kuma babu ƙarfi a jikinta. Shi kuwa Dr. Kamal da mugun tsananin maɗaukakin mamaki ya bi Khalil ɗin da ido. Dan ya mugun sanin halinsa. In fact, tare suka yi karatu a London har zuwa kammalawarsu. Ya san yadda ya tsani zina da kuma mazanatan. Sannan ya ga mata kyawawa iri-iri, Turawa, Indiyawa, Larabawa. Duk bai faɗa halaka ba sai akan wannan mitsitsiyar yarinyar, duk da ita ma dai kyakkyawa ce. Shafa kumatunsa da ya ji mari yayi, ya girgiza kai ya wuce ya bar wajen. Khalil kuwa sai da ya ɗauko duka magungunan da ya san Sara za ta buƙace su, sannan ya dawo ofis ɗin, hannunsa ɗauke da leda mai tambarin sunan asibitin. Still kuma fuskarsa a mugun ɗaure. "Ki tashi in mayar da ke gida," ya faɗa cikin bada umarni. Cikin sauri ta miƙe, shi kuma ya fita ta bi bayansa. Kulle ƙofar ya tare da faɗin, "Ki tafiya a hankali kar ki faɗi, ko riƙe ki ne?" Da jin haka ta yi saurin yin gaba, don ta ga alama san bai da kunya. Har wajen motarsa suka isa, shi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya zaga ya shiga driver's seat, sannan ya tada motar ya yi reverse ya bar cikin asibitin. A hankali ya dinga tafiya ba tare da ya ƙara ce mata uffan ba, har suka isa ƙofar gidan su Sara. Parking ya tare da kashe motar, ya juyo ya tsira mata ido. Tana jin idanuwansa na yawo a jikinta, amma ta ki kallon wajen. Ledan maganin ya ɗauko tare da fito da magungunan ciki, sannan ya ce, "Hey, kalli nan." Kamar ba za ta juyo ba, sai kuma ta juyo ta kalle shi, tana mai turo baki gaba. Tsirawa kyakkyawan bakin nata kallo yayi, yana tuno ranar da tsautsayin ya afka. "Kin san wani abu? Tsiwaki ita take jan mutum ya miki abin da bai yi niyya ba. Kowace rana ke kika ingiza na har mai afkuwa ta afku. Idan kika ɓata rai ko kuma kika turo baki, wani irin kyau kike ƙara yi sosai. Sai ki riƙa looking very sexy." Wani irin kuka Sara ta fashe da shi jin abin da ya ce. Bakin ciki take ji idan yana magana cikin da ke jikinta. "Kin san Allah idan kina kukan nan? Wacce rana ba a yi na gaske ba. Amma ina ganin sun an kusa zuwa wajen." Hannu ta kai za ta buɗe ƙofar mota ta ji ta a garkame. Kallonsa tai ta shagwabe fuska ta ce, "Dan girman Allah ka buɗe min, ka ji ma kiran sallah ake yi." Kallon maganin da ya fito da shi yayi, ya ce, "Kalli nan, wayannan guda ukun kullum sau ɗaya zaki riƙa sha. Wannan kuma safe da rana. Allah ya ƙara miki lafiya matata. Ki min magana da mama idan kin shiga ciki. And lastly, wallahi kan ƙara kiranki a waya ki ɗagawa. Don wallahi komai dare sai na zo. Kuma ni kaina ban san me zai faru ba idan na zo ɗin." Yana gama faɗin hakan ya cire lock ɗin yana kallon fuskarta. Ta buɗe mota ta fita a hankali ba tare ta ɗauki ledar ba. Sai da ta rufe mota sannan ta leƙo ta window. Kasancewar ya zuge glass ɗin ta ce, "Ba zan ɗauka ba. Don girman Allah kar ka fasa abin da za ka yi. Kuma ba zan sha maganin ba. Ka tafi da tsiyarka. Kuma cikinka da ke jikina a leda zan juye na watsa maka abinka a fuska, na huta da jaraba." Da wani irin hanzari ya cafke hijabinta. Ya ci kwikwiyo ta da hannu yana cewa, "Maimaita abin da kika ce." A gigice ta ce, "Na rantse cewa ne na manta ga ledan maganin nan baka miƙo min ba. Kuma wancan farin maya ma ka ce a yi amfani da shi." Dariya ce ta taho masa sosai, amma bai yi ba. Sai murmushi yana ɗaukar maganin da hannunsa ɗaya ya miƙa mata. Da sauri ta karɓa tana faɗin, "Na gode." Shi kuma ya saki hijabin nata ta yi saurin barin wajen ta nufi ƙofar gidansu ba tare da ta waiga ba. Tana buɗe ƙofar suka ci karo da baba, ya fito a karo na bakwai ko Allah zai sa ya ganta. Dan lokacin da su Na'ima suka baje a tsakar gida babu labarin da suke yi sai na Khalil da irin motar da ya zo da ita. Jin hakan sai ta dawo baba hankali, ya soma tunanin ko Saran ta soma hawa layin ‘yan uwan nata ne. Ya jira kusan minti 20 ko Sara za ta dawo, amma ya ji shiru. Ya daure ya ƙara 10 a kai. Ganin har lokacin shiru sai ya miƙe ya ɗauki sandarsa ya fito waje, amma wayan. Yana jin sanda su Na'ima suke dariyar ya fita neman ‘yar gwal. "Baba, da ma dawowa kai kaka wahalar da kanka, dan saurayinta ya zo sun fita tare." Faɗin Hassana. Bini bini baba ke fitowa ya duba ko Sara ta dawo, amma wayan. Sai a karo na bakwai sannan ta turo ƙofa suka yi ido huɗu. Wata ajiyar zuciya baba ya sauke yana cewa, "Saratu," sai kuma ya fashe da kuka. Da sauri Sara ta waiga ta ga motar Khalil na nan, sai ta ji hankalinta ya tashi, dan ba ta son yadda da baba ya mata ta rushe. A gigice ta soma magana, "Wallahi baba ba abin da kake tunani ba ne.
Dan Allah ka daina kuka. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Da sauri Khalil ya buɗe mota ya fito, ya ƙaraso wajen ya duka tare da faɗin, "Ina wuni, baba?" Baba da ke matsar hawaye ya ɗago ido ya kalli Khalil. "Bawan Allah, na roƙe ka da girman Ubangiji, idan ba alkhairi ba ne ya kawo ka wajen Saratu, ka yi tafiyarka. Allah ya haɗa ka da daidai da kai. Ka dubi Allah, ka dubi Annabi, kar ka lalata min tarbiyyar ‘yata guda ɗaya da ta fita zakka." Khalil ya shiru na ‘yan daƙiƙu, can kuma ya nisa ya ce, "Baba, wallahi alkhairi ne kani wajen ‘yarka ba sharri ba. Ni da niyyar aure na zo ƙofar gidan nan ba da niyyar yaudara ba." Da sauri Sara ta kalli baba ta ce, "Baba, kar ka yarda da maganarsa. Fatar bakinsa ne ya faɗi, amma cikin zuciyar shi ba haka ba ne. Shi ne sanadin duk abin da yake faruwa da ni yanzu. Shi ne dalilin rugujewar farin ciki na. Shi ne dalilin fasuwar aure na. Baba, wannan da ke durƙushe a gabanka shi ne uban cikin da ke jikina." Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Baba kuwa ji yayi kamar an ɗiga masa dalma a kunne. Ya rintsa ido cike da ƙuna a zuciya ya ce, "Bawan Allah, me muka yi maka? Me ɗiyata ta maka da zaka tarwatsa mata rayuwa? Kana ganin kayi min adalci kenan? Ban taɓa ɓata ɗiyar wani ba. Wannan jarabawa ce kawai daga mahalicci." Idanun Khalil gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jawur, ya ɗago tare da kallon baba ya ce, "Baba, dan alfarmar Ubangijin halittu ka saurare ni ko da na minti 5 ne kacal. Wallahi tallahi rantsuwar musulmi, ban so da niyyar cutar da kowa ba. Zuwa na ƙofar gidan nan na zo ne don auri ‘yarka." Haka nan baba ya ɗan ji Khalil ya kwanta masa. Kallon Khalil ɗin ya ce, "Shiga masallaci kai sallah, idan an idar kai sallama zan aiko Saratu ta shigo da kai ciki. Bar na shiga nima ne sallar." Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar Khalil. Cike da ladabi ya ce, "Na gode, baba." Ya faɗa tare da miƙewa ya nufi masallacin gaban gidansa Sara, wanda yake daga hannun hagu, yayin da nasu gidan yake daga dama. Ba ma shi na biye da shi, kanta a ƙasa, hannunta riƙe da ledan magungunan da Khalil ya bata. Gaba ɗaya suna tsakar gida har da 'ya'yansu. Raba ɗan wajen Na'ima ya kalli Sara ya ce, "Lami, ga Saratun ta dawo daga wajen saurayin nata." A fusace Sara ta ce, "Daga wajen ubanka na dawo." Na'ima mahaifiyarsa ta taso a fusace, tana faɗin, "Zan ci ubanki a cikin gidan nan wallahi idan kika ce za ki riƙa takura wa ɗana. Babu ruwana da ciki ne a jikinki, duka zan miki." Hararar ta Saratu ta yi sannan ta ce, "To ai sai ki kashe ni kawai, banza kawai." Na'ima ta yunkura za ta yi kan Sara. Karaf Lami ta riƙe ta tana faɗin, "Batta. Yanzu haka duk salon ta ba mu abin da ta samu ne daga hannun saurayin nata." Juyawa baba ya tare da kallon Sara ya ce, "Saratu, wuce ciki kin ji?" Ba musu Sara ta shige ciki. "Ban gane abin da kake nufi ba Nuhu, an yi yamma da kare." Ko kallonta baba bai yi ba ya shige ɗaki. "Ahab, ba na faɗa miki ba Lami, baba fa ya san duk da Sara take shukawa. Raba kuɗin suke yi a tsakaninsu, shi yasa kike ganin ya fi santa akan mu gaba ɗaya." Faɗin Aina'u. "Na ko tabbatar da magana ki yanzu, Aina'u. Ai kuwa da ni suke zancen." Faɗin Lami tana kwafa. Daidai nan Sara ta kuma fitowa ta nufi famfo, Lami na hararta. Alwala ta ɗaura sannan ta kuma komawa ɗaki. Tana idar da sallah ta jiyo murya baba yana kwaɗa kiran sunanta. Da sauri ta fito ta nufi baranda inda ta gan shi tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa. Ya maza gashi can yana kwaɗa sallama, je ki shigo da shi. Da to baba, Sara ta amsa sannan ta juya. Na'ima kuwa kallon Hassana ta yi wacce ita ma kallon nata take yi, sannan gaba ɗaya suka mai da duban su ga Lami, wacce ta yi suman tsaye tana kallon baba cike da mamaki. Mintuna 2 sai ga Sara tafe, Khalil biye da ita a baya. Bai kalli kowa a cikinsu ba, dan har yanzu bai gama tabbatar da cewa Lami ita ce cikakkiyar mahaifiyarsu Sara ba. Dama kuma tuni baba ya shige cikin ɗaki. Sallama Khalil yayi ya shiga, dan tuni baba ya amsa tare da bashi izinin shiga. Yana shiga Sara ta bar wajen za ta wuce ɗaki. Lami ta shaƙo ta tana faɗin, "Don ubanki shine za ki kai shi wajen mahaifinku? Wato kin fi ƙaunarsa da ni ko? To wallahi baki isa ba. Komai da ni za a ci." Tana gama faɗin hakan ta faɗa ɗakin babu ko sallama. Lokacin Khalil da baba suna ƙara gaisawa. "Na rantse da girman Allah Nuhu, baka isa ka ci kuɗin nan kai kaɗai ba. Ai ni ce na ɗauki cikin Sara har wata 9, na kuma sha wuya ne naƙuda na haife ta. Fito da duk wani abu da yaron nan ya baka aika su." Sai kuma ta mayar da dubanta ga Khalil, wanda kansa ke ƙasa, tana faɗin, "Kai kuma munafiki. Ya muka yi da kai ɗazu?" Ko ɗagowa Khalil bai yi ba balle ya kalle ta har ya bata amsa. "Lami, wani irin rashin hankali ne haka? Ya za ki shigo min ɗaki babu ko sallama, kuma kin san ina da baƙo? Wannan ai rashin hankali ne. Malama, fitar min daga ɗaki." Harara ta makawa baba ta ce, "Ba zan fita ba wallahi. Sai an yi komai a idona. Wato daga kai sai ‘yarka ne za ku riƙa cin kuɗin ko? To wallahi ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa." Karkacewa Khalil ya fito da rafar kuɗi ‘yan dubu-dubu, ya miƙa mata yana cewa, "Gashi, ni magana na so mu yi da baba ba wani abu ba."
Fizge kuɗin Lami ta da sauri, dan a zatanta baba zai kawo hannu ya warci kuɗin. Tana sakin murmushi ganin tashin farko an bata 100,000. Yau wato ko kai fa, ai wallahi da baka ban kuɗin nan ba Sara ba za ta ƙara cin koloma ɗaya a gidan nan ba. Kuma da aikin wahala gidan nan ita za ta riƙa yin sa. Babu ruwana da tana ɗauke da ƙaramin ciki. Tana gama faɗin hakan ta harari baba, tana ficewa daga ɗakin. Da ida Khalil ya bi Lami, yana ƙara tabbatarwa da kansa cewa ba mahaifiyarsa Sara ba ce. Baba kuwa kunya ce ta kama shi kamar ƙasa ta tsage ya shige. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Haka halin Lami yake, san ba ta da girma sai na jikinta." Kallon baba Khalil yayi sannan ya ce, "Baba, wace ce ita?" Sai da baba ya sunkuyar da kai, don kunya yake ji ainin ya nuna Lami a matsayin matarsa, uwar ‘ya'yansa. A hankali cike da rauni baba ya ce, "Matata ce, uwar ‘ya'yana." Faɗin baba, hawaye na wanke fuskarsa, kasancewarsa mai saurin kuka. "Amma baba, ba ita ce mahaifiyar Sara ba ko?" Hannu baba ya kai ya sharshi hawayen idanunsa. Ya ce, "Ita ce, wallahi samari, ita ce ta haifi duk ‘ya'yan da suke cikin gidan nan." Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi Khalil ya saki, yana jin matsanancin mamaki. Kana mamaki ko? Na san za ka yi mamaki samari. Ba kai kaɗai ba, da yawan mutane ba su yarda Lami ce ta haifi su Sara ba, saboda irin tarbiyyar da ta yi musu, sakamakon son abin duniya. Ita gaba ɗaya kallon waɗannan yaran take yi a matsayin babban jarinta. Sam ta mance su ɗin amana ne Allah ya bata. Na'ima ita ce ‘yarta ta fari, sai Nuratu, Lukman, Hassana, Marfu'a, sai Auta Aina'u. Duk ‘ya'yan Lami ne, ita ta haife su da cikinta. Hassana ma ‘yan biyu ne, ɗaya tun a ciki ta mutu. Da yanzu su takwas ne, shida mata, maza biyu. Da tausayi Khalil ke kallon baba, sannan ya ce, "To baba, ya aka irin haka ke faruwa a cikin gidanka amma baka da tashewa?" Sun kuyar da kai baba yana jin ɗaci da ƙuna sosai a cikin zuciyarsa. Ya ce, "Lami ta fi ƙarfi na samari. Da yadda zan yi maka bayani ba za ka gane ba, amma Lami ta raina ni. Ba ta ganin mutunci da daraja ta tunda na samu karayar arziki. Shi yasa su ma 'ya'yana suka taso da ɗabi'a da suka ga tana yi min. Guda ɗaya ce ta fita zakka. Saratu na tausayi na sosai, tana bani girma. Tana kula da ni kuma tana gudun ɓacin raina. Tana so na sosai, kuma duk abin da na ce ta yi shi take yi. Idan na hane ta har abada ta bar abin nan kuma ba za ta ƙara kusantarsa ba." Gyara zama Khalil yayi sannan ya fara cewa, "Baba, da farko dai haƙuri zan so ma baka, dan Allah ka yafe min dan na cutar da kai. Tabbas ƴarka Sara mutuniyar kirki ce, kuma duk wani abu da ya faru tsakanina da ita wallahi ba da saranta ba ne. Ban san ta yadda zan yi maka bayani ba baba, amma wallahi ni ma ba mazinaci ba ne. Tsautsayi ne ya afka mana daga ni har ita Saratun, kuma wallahi ban ɗauka sanadiyar abin da ya faru tsakanina da ita za ta samu ciki ba. Na jima ina neman ta, amma ban ganta ba sai yau da Allah ya kawo ta asibiti na. Baba, dama ni ina son Sara. Ka yi haƙuri ka yafe min, karka ce za ka hana ni ita, saboda wannan abin da ya faru. Ni na yi alƙawarin Sara na haihuwa sati ba zai zagayo ba sai da aure na a kanta. Tun daga yau da na san Sara na ɗauke da ciki na, ɗawainiyar ta gaba ɗaya ta dawo kaina. Cinta, shanta da komai nata. Dan Allah baba kar ka hana ni Saratu. Shiru baba yana wani tunani a cikin zuciyarsa. Ya jima bai yi magana ba kuma bai ɗago ba. Khalil kuma addu'a kawai yake yi da Allah ya sa baba ya amince. Ajiyar zuciya baba ya sauke ya ce, "To ni ba zan ce ban amince ba. Matsala guda ɗaya ce. Shin idan kai ka amince za ka auri Saratu, iyayenka ba? Kai da kanka kaga irin gidan da kake neman aure. Ka san su wane ne ‘yan uwan Sara da kuma mahaifiyarsu. Gaba ɗaya unguwan nan an yi musu tambari. Karo na biyar kenan ana fasa auren Saratu saboda bakin fentin da ‘yan uwanta suka goga mata. Kuɗin goro ake yi musu. Gani ake yi ita ma Saratun yawon banzan take yi. Idan kai ka amince, iyayenka za su amince ka auri Saratu ne?" Sai da Khalil ya ɗago suka haɗa ido da baba, sannan sun kuyar da kai ya ce, "Baba, mahaifiyata san ba ta da matsala. Mace ce mai fahimta sosai. Insha Allah ba za a samu matsala da family na ba. Amincewarka kaɗai nake buƙata baba." Faɗin Khalil, amma deep down ya san ƙarya yake yi. Ya san tabbas za a sha daga da Hajiya. Duk da yana da yaƙinin za ta amince musamman idan ta samu labarin yayi wa Sara ciki. Amma ‘yan uwan mahaifinsa ne ya san za a mugu mugun kai ruwa rana da su. To shikenan, Ubangiji Allah ya shige mana gaba, ya sa muna da tsawancin kwana. Da amin Khalil ya amsa, yana mai jin farin ciki a zuciyarsa. Baka shaida min sunanka ba, faɗin baba. Sunana Ibrahim baba. Jinjina kai baba ya ce, "Masha Allah." Khalil ya kalli kafar baba ya ce, "Baba, ka daɗe kana jinya kafar nan ne?" Shi ma baba kallon kafar yayi. Ya ce, "Shekaru 32 kenan ina fama da kafar nan. Tun Na'ima na da shekara 1 a duniya." Da mamaki Khalil ya kalli baba ya ce, "Kuma baka je asibiti ba?" Murmushi baba ya ce, Akan ciwon kafan nan sai da na rasa komai nawa. Da wannan gidan kawai na tsira. Ai da abin ya fi muni ma. A hankali Allah ke kawo sauƙin. Ƙurawa kafar ido yayi kafin ya ce, Allah ya baka lafiya baba. Zan riƙa zuwa lokaci bayan lokaci. Sannan insha Allah zan zo na ɗauke ka zuwa asibiti a duba kafar sosai. Ya faɗa tare da saka hannu a aljihu. Ya ɗauko rafar kuɗi 'yan dubu-dubu guda biyu, ya ajiye akan yololuwar katifar baba. Zo, zo ɗan nan, ɗauke kuɗinka don girman Allah, wanda ka ba wa Lami ma ya isa haka. Dokawa Khalil ya ce, Baba, don girman Ubangiji kada ka ƙi karɓar kuɗin nan, ka ɗauke ni matsayin ɗanka na cikinka. Na san ba za ka ƙi karɓar kuɗin hannun ɗanka ba. Ka yi min wannan alfarmar baba. Ajiyar zuciya baba ya ce, To ɗauke ɗaya ka bar ɗaya don Allah Ibrahim. Hannu Khalil ya kai ya ɗauka, ya ce, Na gode da karamcinka baba, Allah ya saka da alkhairi, sai na sake zuwa. Daga masa hannu baba ya ce, To na gode ni ma, Allah ya albarka. Da Aminu amsa yana fitowa daga ɗakin. Gaba ɗayansu suna tsatsaye a tsakar gida suna kallon ƙofar ɗakin baban. Sun ƙosa ya fito ya ba su nasu rabon. Dan Lami ta ce ƙwandala ba za ta ba su ba. Yana fitowa da suka saki murmushi suna faɗin ƙaninmu har an fito? Ba yabo ba fallasa ya ce eh, tare da miƙa musu kuɗin da baba ya sa shi ya ɗauki ɗaya. Yana faɗin ku raba. Yana miƙa musu ya fita. Da sauri Lami ta bi shi a baya. Sai da ya kai ƙofa sannan ya tsaya ya juyo. San baya ganin girmanta a matsayinta na sarakarsa. Fuska ya tsuke sosai ya ce lafiya? Murmushi ta yi, ta kwance zaninta tana sake ɗaurawa sannan ta ce, Dama magana abincin Sara ne. Dama na faɗa maka tun farko, ni ba zan ciyar da ‘ya'yana kuma na ciyar da ‘ya'yansu ba. Kaga kai ai yanzu Sara tana ɗauke da cikinka. Dole ne duk wani abu da za ta ci da wanda za ta nema kai za ka kawo kuɗi a siyo. Ko baka duba list ɗin da na baka ba ne? Fuskan nan a tsuke Khalil ya ce, Ban duba ba, amma zuwa anjima za a kawo komai. Sannan a kula da ita sosai. Duk abin da take buƙata a kira ni a waya a sanar min. Kar a bari ta sha wani magani idan ba wanda na kawo ba. Idan wani waje na yi mata ciwo, immediately a kira ni a sanar min. Sannan abu na gaba, idan wani abu ya samu ciki na ba zan kyala kowa ba. Ki turo min ita idan kin koma. Faɗin Khalil yana buɗe gidan ya fita. Don wani irin haushi da tsanan Lamin yake ji. San bata cancanci zama surukarsa ba. Lami kuwa taɓe baki ta yi, tare da buɗe gidan ta kalle shi tsaye jikin ƙarfen gidan maƙotansu. Ta miƙa masa wayar ta ƙera Itel, ta ce saka min namba kadan bani da ita. Karɓar wayar yayi, ya danna digits ɗinsa ya miƙa mata. Ita kuwa ta amsa ta juya tana komawa cikin gidan. Ɗakin su Sara ta shige. Zaune ta same ta a ƙasa, hannunta riƙe da kwalbar Fanta da Aina'u ta siyo mata ɗazu kafin su tafi asibiti. Da Fanta ta iya shan maganin da Khalil ya bata. Dan ruwa baya wuce maƙogaranta. Sai ki tashi ki fita, yana jiran ki a waje. Faɗin Lami tana kallon Sara da ke mai da numfashi. Waye? Faɗin Sara tana kallon Lami. Ubanki ne, idan kin fita zaki gan shi. Lami ta faɗa tana juyawa ta bar ɗakin. Sara kuwa turo baki ta yi, ta miƙe tsaye ta saka hijab ɗin da ta cire ta fita. Yana na inda Lami ta bashi. Tana buɗe ƙofa suka ido huɗu da shi. Kwafayi yana cewa na ɗauka ba za ki fito ba ai. A shagwaɓe ta ce, To ni me zan yi maka ne? Don Allah ka fita daga harkata. Gyara tsayewa yana cewa, za ki fara shagwaɓar taki ko? Ki dai kiyaye kanki. Tam. Dama zan faɗa miki ne baba ya riga ya damƙa minki. Don haka ke tawa ce. Kuma sannan ki kular min da kanki da kuma bebin mu. Me yake so in kawo miki idan zan zo gobe? Kuka ta saki tana cewa, wallahi kaka ƙara zuwa mana gida. Ni ba na son ganin ka. Kuma babu abin da zai sa na aure ka. Ina haihuwa zan baka abin da na haifa maka, shikenan mun rabu. Ɗage gira yana cewa za dai ki haifa mun ko? In dai za ki haifa mun bebin ai shikenan. Sai mu yi deal ni da ke. Idan kin amince kamar yadda kika ce din, kina haihuwa zan karɓi ɗan nawa, shikenan kowa ya kama gabansa. Da sauri Sara ta ce, eh na amince. Khalil ya waro ido yana cewa, tun kafin ma ki ji deal ɗin hakin amince? Ok, to shikenan. Na farko duk lokacin da na zo za ki fito. Kar fa ki yi tunanin dan in ganki zan zo. Sam, baby na na zo gani. Sannan idan na kira ki a waya dole ki ɗauka. Shi ma ba dan in ji muryarki ba ne, lafiyar baby na zan je. Sannan duk abin da kike son ci zaki faɗa min. Shi ma kar ki yi tunanin dan ke zan siyo. A'a, saboda baby na zan siyo. Dan na san shine ya saka ki kwaɗayin. Anti dole ki riƙa shan magani tare da kiyaye duk wani abu da zai damu cikin jikinki. Sannan idan lokacin zuwa asibiti yayi, dole za ki je dan a duba min baby na. Idan kin amince da wannan sharaɗin bayan kin haihu, ni da kaina zan shaida wa baba na janye magana aurenki. Amma kuma idan baki yarda ba, duk waɗannan abubuwan da na lissafo dole a yi su, kuma a ƙarshe sai na aure ki dole. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.